To kafin mu karanta wannan, na fitar da natijan wani ya tambayi ni maganan ruqya, sai na fitar da addu'o'i wanda ka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, wanda mutum zai karanta wa kanshi in yana da ciwo, sai a buga a raba ma ɗalibai. Kuma na lura ma tsofaffi ba su da sanayya da irin wannan abubuwa. Na farko dai na kawo hadith an Abdullahi bin Abbas أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يدخل الجنة من أمتي 70,000. Mutum 70,000 za su shiga aljanna daga al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ghairi hisabin, ba hisabi. Yace humul ladhina la yastarqun, ba sa neman a musu tofi, wala yatatayyarun, kuma ba sa shu'umci, wa ala rabbihim yatawakkalun, akan ubangijinsu ya koyo. Muttafaqun alaihi. Me istirqa? Ka je ka ba neman wani ya yi maka addu'a. Ko da yake yana iya halatta, amma ba a son shi, ba babin tauhidi ba ne. Kai ka karanta kamar yadda sunna ta zo. To yadda sunna ta zo, an ruwaito daga Uthman bin Abil As annahu shaka ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ga annabi yana ciwo, waja'an yajiduhu fi jasadi, yana jin ciwo, zogi a cikin jikin shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: da'a yadaka ala alladhi ta'allama min jasadika, ka sa hannunka akan wurin nan da kake jin ciwo, wa qul bismillahi thalathan. Ka sa hannunka na dama a wurin da ke maka ciwo wannan, in zuciya ce zuciya, in huhu huhu, in hanta hanta, in cinya cinya, ko ina kake jin wannan zogin, ka riƙe wurin, ka sa hannunka a wurin, ka ce bismillah, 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 so nawa? So uku. Sannan ka ce wa qul sab'a marrat, sannan ka ce so bakwai: a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ka ce so bakwai. Wato ina neman tsari da Allah da kuma ƙudurar Allah, wato ƙarfin Allah, daga sharrin abin da nake samu a wurin nan, wa uhadhiru, kuma nake tsoron shi. Da wa kake neman tsari? Da Allah. Sannan kuma wannan muttafaqun alaihi shi ma. Sannan hadithin da aka siyo aka rawaito kuma, yamsahu biyadihi al-yumna, mutum zai shafa da hannun shi na dama, shine hadisi na biyu. Wa yaqulu: Allahumma rabban nas azhibil bas. Allahumma, ya ubangiji na, ubangijin mutane, azhibil ba'as, Allah ka tafiyar da wannan cuta, ishfi anta shafi, ka warkar, anta shafi, kai ne mai warkarwa, la shifa'a illa shifa'uka, ba warkarwa sai warkarwarka, shifa'an la yughadiru saqama, warkarwar da ba za ta bar wani kufan cuta ba. Wa kake roƙo nan? Rabban nas. Kai ka shafa wurin, kai wa kanka wannan ruƙuya kenan, kana ma kanka. Amma in ka je wani ya maka, shine istirqa. Ku koya mutane su yi wa kansu mai ruƙuya, ba su yi istirqa'i ba. Sai dai wanda bai iya ba, yaronka wanda bai iya ba, za ka iya mishi. Kun gane? Shi ya nema, kai kai mishi, wannan daban. Shine hadisi na biyu.
Wanda aka rawaito Abu Dawud ya ce, man ishtaka minkum shay'an aw ishtakahu akhun lahu, wani wanda ya ji wani ciwo, yana kukan wani ciwo, ko dan uwan shi na kukan ciwo, falyaqul, ya ce, rabbuna Allahu alladhi fis sama, Ubangijinmu Allah wanda ya kasance a cikin sama, a cikin sama, taqaddasa smuk, wato tsarki sunanka ya tsarkaka, amruka fis sama'i wal ard, al'amarinka na cikin sama da ƙasa, kama rahmatuka fis sama'i, kamar yanda rahamarka take cikin sama, faj'al rahmataka fil ard, ya Allah ka saka rahamarka cikin duniya ma, ighfir lana hubana wa khatayana, ka gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, anta rabbut tayyibin, kai ne ubangijin wato mutane na kirki. Anzil rahmatan min rahmatik, Allah ka saukar da rahama daga cikin rahamarka, wa shifa'an, da wani warkarwa daga cikin warkarwarka, min shifa'ika, ala hadha alwaj'i, akan wannan ciwo. Daman ka riƙe wannan wurin. Wannan addu'o'i guda uku bi isnillahi su ne in kai bi iznillahi Allah zai warkar maka da wannan ciwo, kuma Allah zai kankare maka zunubanka, domin duk ciwo da kuka sani tsarki ne, Allah na tsarkake ka ne daga zunubai. To amma sai ka yi imanin ne Allah ke sawa kuma shi ke warkarwa. Shi yasa kana neman warkarwa sai ka koma wurin Allah Rabbul Alamin. Kada ka yi tunanin wani mutum yana da wai maganin a hannun shi, a'a, ka koma wurin Allah.